Duk yana tabbatar ma falalar Aisha a tsakanin matan manzon Allah. Shine tana cewa qababahu Allahu baina sahari wa nahari, Allah ya karɓi annabi yana tsakanin kirjina da makogorona. Annabi yana jingina da Aisha, Allah ya karɓi ransa. Tana bayanin falala da Allah maɗaukaki ya tara. Wannan ya taho ta riwayar Imam Bukhari, yana babu ma ja'a fi qabrin nabi, hadisi na 323. Akwai riwayar Imam Bukhari har yanzu, mata baina haqinati wa baqinati. Wancan riwaya qababahu Allah baina sahari wa nahari. Akwai riwayar Imam Bukhari har yanzu, fa jama'a Allah baina riqi wa riqihi, Allah ya hada tsakanin yawuna da yawun manzon Allah fi akhir yawmin min ad-dunya, a ranar manzon Allah ta ƙarshe na zamansa a duniya, wa awwal yawmin min al-akhirah, ranar manzon Allah ta farko a zamansa a lahira. Wato Aisha tana cewa ranar da manzon Allah ya bar duniya, Allah ya haɗa yawuna da yawunsa. Wannan yana Sahih Bukhari, hadisi na 1096, kuma hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Wato an samu hadisin Abdullah bin Ubaidillah bin Abi Mulaika. Aisha ta ce tuwfiya Rasulullah, manzon Allah ya rasu fi baiti, a gidana. Kaga wannan falala ce, kasancewar manzon Allah ya rasu a gidanta, wannan falala ce. Sai ta ce wa fi yaumi, kuma manzon Allah ya rasu a ranar rabon kwanana. Duk da cewar a gidanta ne, sai da ranar kwanan Aisha ya zagayo sannan Allah ya karɓi ran manzon Allah. Na uku, wa baina sahari wa nahari, yana tsakanin kirjina da makogorona. Kaga falala ta uku kenan. Manzon Allah, Allah ya karɓi ransa yana jikin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Wato mata wa huwa mustanidun ila sadriha. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadith, a juz'i na 2 shafin 875. Annabi ya rasu yana jingina da ƙirjin Aisha, wa ma yuhadi saharaha min. Ta kawo annabi ta jingina shi a kirjinta, ya zama kan manzon Allah yana daidai makogwaranta, shi manzon Allah yana kirjinta, sai Allah ya karɓi ran manzon Allah. Wato tana nuna falalar da take da shi a tsakanin sahabban Annabi Muhammad. Tace wa jama'a Allahu baina riki wa rikihi, Allah ya hada tsakanin yawuna da yawun manzon Allah. Ta yaya abin ya faru? Saboda akwai Abdurrahman bin Abi Bakar, Abdurrahman bin Abi Bakar As-Siddiq, wanda shine babban dan sayyiduna Abubakar, Allah ya kara musu yarda, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Aisha. Abdurrahman bin Abi Bakar shaqiqu Ummul mu'minin Aisha, kuma shine babban yaron sayyidina Abubakar As-Siddiq. Ya shigo gidan Aisha, ya shigo ɗakin da manzon Allah yake jinya, wa ma'ahu siwakun yastannu bihi, yana riƙe da asuwaki yana goge bakinsa. Fa nazara ilaihi annabi, sai annabi ya kura mar ido. Fa qultu, to ita Aisha tace sai na lura kamar annabi yana sha'awar aswakin, sai na ce mar a'ati hadha siwak ya Abdurrahman, a'atini hadha siwak ya Abdurrahman. Tace ma wanta ka bani wannan aswakin. Fa a'atanihi, sai ya bani wannan aswaki. Fa qasamtuhu, sai na tauna aswakin, tana nufin da ta tauna, suma madaktuhu, bayan ta karya aswakin ta tauna yayi laushi. Fa a'taituhu Rasulullah, sai na bawa manzon Allah, fa sanna bihi, sai manzon Allah yana goge bakinsa da shi. To kaga yawunta da yawun manzon Allah sun haɗu. Shine tace fa ba'ufa anhu nabi, lokacin da na ba mu annabi da farko, ta ba mu annabi aswakin, sai annabi ya zama ba zai iya tauna shi ba. Fa akhadtuhu thumma madaqtuhu, sai na karɓa na tauna.
Thumma sanantuhu bihi, na sama annabi, wato sai tana goge ma annabi haƙora da shi. Hadisin yana sahih Bukhari, babu ma ta fi buyut azwajin nabi, kuma ya zo a Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Az-Zahabi, mujallal na 7, shafi na 434. Ibn Hajar ya ce farkon rashin lafiyar manzon Allah, ibtida'uhu fa kana fi baiti Maimuna. Ranar da jinyar ta fara samun manzon Allah yana gidan Maimuna. Wannan ya ce huwal mu'tamad, wannan shine labarin da wato yafi inganci. Wani gida annabi yake a lokacin da Allah ya sa mishi rashin lafiya? Yana gidan Maimuna. Allah ya karɓi ransa yana gidan Aisha, Allah ya kara mata yarda. Yana cewa waqtu fi muddati maradihi, amma an samu sabanin fahimta game da dadewar rashin lafiyar manzon Allah. Kwana nawa annabi yana rashin lafiya? Fal aktsaru ala annaha 13 yawman. Akasarin malamai suna cewa annabi yayi kwanaki 13 ne ba shi da lafiya. To akwai waɗanda suke ƙarawa, suke ƙara kwana guda, ce sati 2 kenan. Wakila bi nafsi, ya ko waɗanda suke rage kwana guda, ya zama kwana 13, ya kwana 12. Akwai ma waɗanda ke ajiye shi a kwanaki 10, wanda wannan shine fahimtar da ta zo a littafai na tarihi, a littafan tarihi, kuma shine ya samu hadisi mafi inganci. Wannan yana Sunan Kubra, ya taho bi isnadin sahihin. Kwanaki nawa annabi yayi a jinyarsa akwai sabanin fahimta. Mafi yawa kwanaki 14, mafi inganci ba kwanaki 10 ne. Ya zo a littafin Ibn Rajab, Lata'iful Ma'arif, shafin 105. Kana ibtida'u maradihi fi awakhir shahri safarin, a ƙarshen watan safar, kwanakin ƙarshe na watan safar Allah ya sauka mai da rashin lafiya. Wa kana muddatu maradihi 13 yawman fil mashhur, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, abin da da ya fi shahara wajen malamai shine kwanaki 13 annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jinya. To wannan shi ke nuna maka cewar manzon Allah bai daɗe ba a rashin lafiyarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan zaka tarar da shi a littafan tarihi da yawa, a Tabaqatul Kubra Ibn Sa'ad, mujallal nabi, shafi na 234, da Tazkiratul Huffaz, mujallal na farko, shafin 300 231, Siyaru A'lamin Nubala a mujallal nabi, shafin 189, da Al-Bidayah wa Nihaya, mujallal na 5, shafin 260, da kuma Asiratun Nabawiyya. Waɗannan guda biyu duka na Ibn Kasir ne, Al-Bidayah wa Nihaya da kuma Asiratun Nabawiyya, yana juz'i na 4, shafi na 475. A nan Aisha ta ƙirga mana falalanta kamar guda uku. Da farko, manzon Allah ya rasu a gidanta. Na biyu, a ranar kwananta. Na uku, yana jingine da jikinta. Na'am, na huɗu, tace kuma Allah ya haɗa yawunta da yawun manzon Allah a wannan rana da Allah madaukake ya karɓi rayuwarsa. Tana ƙirga mana falalanta. Ba shi kenan ba, ai akwai ƙarin falala har yanzu. Aisha ta ce lamma qubida Rasulullah, a lokacin da Allah ya karɓi ran manzon Allah, ikhtalafu fi dafnihi, sahabbai sun samu saɓani game da binne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ina za a binne shi? Sai sayyidina Abubakar ya karanta hadisi, ya ce sami'tu min rasulillahi shay'an ma nasituhu, na ji wani hadisi daga manzon Allah wanda ban manta shi ba. Annabi ya ce ma qabada Allahu nabiyyan illa fil mawdi'il allazi yuhibbu an yudfana fihi. Babu wani annabin da Allah zai karɓi ransa face a wajen da yake son a binne shi. Wannan shi ya bayyana hikimar da ta sa manzon Allah yake tabbatar ya dawo gidan Aisha, saboda yana fatar a binne shi a gidan Aisha. Kuma ba annabi Muhammad kadai ba, wanda hadisin ya tabbata Babu wani annabin da Allah zai karɓi ransa face a wajen da yake son a binne shi. Saboda haka sai Sayyidina Abubakar yake udfinuhu fi mawdi'i firashihi, tun daga shimfiɗar da Allah ya karɓi ran manzon Allah, daidai wannan shimfiɗa sai a matsa da shimfiɗan sai a tona wurin saitin wannan shimfiɗa, nan ne kuma kabarinsa. To kaga daɗin falala ga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Baya ga cewar a gidanta Allah ya karɓi ran manzon Allah, a ɗakin ta, sannan kuma a nan aka binne manzon Allah. Wannan yana sahihu Tirmidhi, hadisin 939. Kuma an samu hadisin Anas bin Malik, lamma tuwfiya an-nabiyyu, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kana bil Madinati rajulun yalhadu wa akharu yabrahu. Mutane biyu ne suke tonon kabari waɗanda sun shahara a garin Madina. Akwai wanda yake tonon allahdu, sannan akwai wanda yake tonon ashaqqu, wanda shine ya kira shi yabrahu. Suka ce to abin da za mu yi, nastakhiru rabbana, mu yi istikhara, mu nemi zaɓin Allah, wa nab'athu ilaihima, mu aika wa mutane biyu ɗin waɗanda suke tonon kabari, fa ayyuhuma subiqa taraknahu, wanda aka riga shi zuwa to sai mu bashi. Saboda haka wanda ya riga zuwa shi zai tona kabari wa manzon Allah. Fa ursila ilaihima, saboda haka aka nemi zaɓin Allah, aka aika wa masu tonon kabari biyu ɗin nan. Wannan yana tonon kabari da ake kiransa Allahadu, shine mai loto. Wancan kuma yana tonon kabari na ashaqqu, shine wanda za a tsaga a sama mace. Irin wannan kabarin ne zaka samu kiristoci suna yi, shine wanda muka fi a ƙasashenmu. Zaka samu an tsaga an samu mace, amma Allahadu bayan an tona sai a yi loto. Ana jira, fa sabaka sahibul lahdi, wanda ya fara zuwa shine wanda ke tonon kabari mai loto. Saboda haka sai ya zama kenan wannan shine zaɓin Allah ga Annabi Muhammad. Saboda haka sai aka tona wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1546. Wannan ya tabbatar da Allah ya kaddara za a binne manzon Allah a gidan Aisha, a ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. To kaga wannan falala ce gare ta.